Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim wacce kuka fi sani da Filin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a lokacin shiga sallah ya saka su Mai Martaba fita masallaci dole suka bar Akash da Dr. Jalal da ke taimaka masa suna aikinsu. Sai su Anty Mimi da suka kasa matsawa ko nan da can. Sauban ma da ƙyar su Fafi suka lallaɓa sai ya bi su sallah. Har gari ya waye sashin Galadima ya cika da manyan masarautar irin su Mama Fulani, matan sarki da sauransu. Galadima babu wani bayani, zuwa yanzu ma wasu sun fara tunanin ko dai ya mutu ana ɓoyewa ne kawai. Wajen 8 a.m. Dr. Yasin Ali Modibo, babban likitan zuciya da ake ji da shi ya iso. Bisa kiran da Dr. Jalal ya masa ya faɗa masa duk abubuwan da suka yi ma Galadima bai farfaɗo ba. Akash ya kuma sanar ma likitansa. Shi ne ya ce to fa gaskiya ko dai a samo ainihin likitan zuciya ko kuma su taho da shi kafin cikar awanni 12. Idan ba haka ba komai zai iya faruwa. A ƙiyasin da suka yi cikin awanni 12 ba za su isa Indiya ba, tunda duk tsiya sai an samu jirgi mai tafiya, sannan ma kafin komai ya biyo baya. Hakan ne ya saka Dr. Jalal kiran Dr. Yasin Ali Modibo ɗin. Cikin amincin Allah kuma ya amsa zai zo ɗin, sai kuwa ga shi ya iso. Canza ma Galadima ɗaki aka yi, dukkan kayan aikin da Dr. Yasin ya zo da su aka shigo da su. Rufe ɗaki suka yi suka duƙufa su uku kasa suna taimakon Dr. Yasin ɗin. Sun jigata ƙwarai da gaske kafin zuciyar Galadima ta fara bugawa ƙasa-ƙasa. Sai numfashinsa ya fara fisga yana ƙoƙarin fita. Duk ajiyar zuciya suka sauke suka ci gaba da aikinsu. Ana saka ma Galadima wani abu a ƙirji kamar ya girgiza sannan a cire a kuma maidawa. Ba su bar sa ba sai da ya saki wata ajiyar zuciya mai matuƙar sauti. Har su Mai Martaba da ke falo sai da suka jiyo sa kuwa. Wannan ne ya saka zukatan doctors ɗin uku sanyaya. Don Dr. Yasin da Dr. Jalal suka haɗa baki wajen faɗin Alhamdulillah. Numfashin Galadima ya dawo daidai amma sun masa allurar barci don ya samu nutsuwa. Yara ma an kawo su ne Dr. Yasin ya kuma bincikawa, shi ma dai ya ce suna da ransu. Amma Abdulrahim yana da ciwon zuciya shi ma, shi ya sa ya fi sauran 'yan uwansa jigata. Allah ne ma dai ya da rabon yana da sauran numfashi, amma allurar ta masa ƙarfin da za ta iya dakatar da bugun zuciyarsa. Su ma dai sun kuma samun taimako, musamman ma dai Abdulrahim da tausayinsa ya kama mutane da yawa a wajen. Ƙarfe 2 na rana zuwa wannan lokacin Munubiya da Mama Rabi'a da Aisha Fina duk sun zo masarautar. Haka ma Baba Ƙarami da Dadi, don an sanar musu samo yaran da halin da Galadima yake ciki. Amma saboda kara irin ta Abba da Inna su Munaya sai suka bar su Baba Ƙarami da Maman Fauziya da Maman su Ya Hamid da Maman Safara'u suka taho, sai Innaro da Gwaggo Safiya. Ba a barin wani baƙon fuska shigowa masarautar a yau, amma su sai Mai Martaba ya sa aka shigo da su. Ba su samu ganin ko ɗaya a cikin su Munaya ba, sai dai Munubiya da aka shigar ɗakin Galadima inda Munaya ke kwance. Sauran kuma sun shiga ayarin 'yan zaman jigum-jigum da jiran tsammani. Har zuwa wannan lokacin Galadima da Munaya babu wanda ya farka. Amatul Rahman da Abdulrahman dai sun farfaɗo, sai dai suna kuka ko fita baya yi. Wanka Laraba ta musu aka gasa musu jikinsu sosai. Yau dai dole aka nemo madarar da Galadima baya son su sha ɗin. Ita aka dama aka ba su suka sha. Ai ko sun sha ta sosai don yunwa suke ji. Bayin Allah rabonsu da abinci tun jiya da rana, kusan iwar haka ɗin. Tausayinsu ya kama Munubiya da ke ba su madara tana yi tana sharar hawaye. Da da farko nono Inno ta ce ta ba su, sai Fafi ya ce a'a kar a yi wannan gangancin, don ba a san abin da Allah zai yi ba wataran, ko akwai ƙaddarar aure a tsakanin yara. Kar a zo a yi da na sani da asarar da ba za a iya maido wannan ranar ba, balle a gogo ɓarnar da aka yi. Kowa ya gamsu da wannan maganar, don haka Muftahu ya fita suka nemo madara shi da Salim, shi ne aka ba su. Baiwar da aka kama da mutumin kuma suna hannun folis kuma kowa ya ji cewar tana cikin bayan gidan waɗanda aka aminta da su ma sosai.
Sai dai ba a san ta wane sashi ba ce. Wannan abu ya tsoratar da zukatan sauran bayin, don dole ne ya shafe su. Hankalin uwar gidan sarki Sarauniya Zulfa, mahaifiyar su Matawalle, a tashe yake. Amma da yake ta iya takunta ba za ka taɓa fahimtar haka ba. Sai ma nuna tsantsar damuwarta a kan lamarin da ta yi fiye da sauran matan sarki. Dama kuma ta fi nuna kulawarta ga Galadima, kowa ya san wannan. Shi ya sa babu wanda ya kawo wani abu game da ita, sai ma wasu daban ake zargin. Munaya da Galadima sun farfaɗo ne kusan time ɗaya, amma Galadima ya riga Munaya. Dama allurar awanni 4 kacal aka masa. Da sunan Allah a bakinsa ya farka, sannan ya fara kiran yaransa ɗaya bayan ɗaya yana faɗin kar su tafi su bar sa. Riƙe shi Dr. Yasin ya yi yana faɗin, ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, don zuciyarka tana cikin yanayin jiran ƙiris ne. Ina maka albishir da cewa yaranka suna raye, yanzun nan za ka gan su insha Allah. Galadima ya sauke nannauyar ajiyar zuciya yana kallon Dr. Yasin. Ya lumshe idonsa a hankali sannan ya buɗe. Hannunsa ya ɗora a kan saitin zuciyarsa saboda wajen ya masa matuƙar nauyi. Ana haka Dr. Jalal ya shigo ɗauke da yaran biyu. Don Abdulrahim shi yana nan a ɗakin kusa da shi bai farfaɗo ba. Tun da Galadima ya ga yaran suna a raye sai ya kuma rungume su a ƙirjinsa da Dr. Jalal ya ɗora masa. Wasu hawaye masu zafi suka gangara gefen kunnensa. Dr. Yasin ya ji daɗin kukan da Galadima ɗin yake yi don zai rage masa raɗaɗin da yake ji da nauyin zuciyar. Hakan ya nuna aikinsu zai yi kyau insha Allah. Galadima ya daɗe rungume da yaran, sai daga baya ya farga babu guda ɗaya. A hankali ya buɗe baki yana faɗin, ina ɗayan? Murmushi Dr. Yasin ya ce, ga shi a gefenka yana barci shi ma. Juyawa Galadima ya kalle sa, ganin ɗan cikin yaron na motsi alamar fitar numfashi, sai daɗi ya kuma ratsa shi. Ya lumshe idonsa yana yunƙurawa zai tashi zaune. Taimaka masa Dr. Yasin ya tashi riƙe da yaransa. Kwantar da su ya yi sannan ya matsa ga Abdulrahim hannunsa dafe da ƙirjinsa har yanzu. Rankwaɓawa ya yi kan yaron ya sumbaci goshinsa da kumatunsa sannan ya shafa kansa. Leɓɓansa suna motsawa alamun yana masa addu'ar fatan samun lafiya a gare sa shi ma. A ɓangaren Munaya ita ma ta farka, da kuka ta farka tana kiran yaranta. Ita dai a faɗa mata idan sun mutu kawai sai ta haƙura. Rungume ta Munubiya ta yi tana lallashi da mata albishir ɗin dawowar yaran gare su. Hakan ya saka Munaya ɗagowa da sauri tana kallon Munubiya. Sweetheart, da gaske kike yi? Da gaske nake yi sweetheart. Yanzu haka suna tare da mahaifinsu. Daɗi ya ratsa Munaya ta kuma ƙanƙame Munubiya suka rungume juna suna kuka da dariya lokaci ɗaya. Hakan kuma sai ya sanya su Inno kukan tausayinsu da sha'awar wannan ƙaunar juna nasu. Saboda su Mai Martaba sun shiga wajen Galadima sai aka ce ita Munaya ta yi wanka ko za ta ji ƙarfi kafin su fito. Ba ta musa ba ta amince. Ruwa mai zafi Laraba ta haɗa mata ta shiga wankan, tana yi tana kukan farin ciki. Ba ta cuci kanta ba ta yi wanka sosai ta gasa jikinta. Kafin ta fito an gyara ɗakin tsaf, sai ƙamshin daddaɗan turare ɗaki yake yi. Babu kowa, duk sun fice. Su Mai Martaba suna tare da Galadima sun yi farin cikin tashinsa. Haka ma yaran. Sun kuma yi ma Abdulrahim addu'ar tashi shi ma. Sun ɗan jima a ɗakin don har sai da aka shigo da su Dadi da Baba Ƙarami. Ya Marwan, ya Hamid su ma suka gaida shi da masa jajen Allah ya kiyaye gaba sannan suka fita gaba ɗaya. Daga nan manya irin su Mama Fulani, Inno, matan sarki da sauransu duk suka shigo su ma har da su Innaro da ake ta kuka. Galadima dai kansa kawai yake iya ɗagawa idonsa a lumshe baya buƙatar kallon kowa a cikinsu. Su Inno duk suna tausayinsa. Su Inno duk tausayinsa ya kama su. Innaro aka share hawaye ta ce, barka da arziki kaji, Allah ya kiyaye gaba ya shiga tsakanin nagari da mugu, ya tona asirin duk maƙiyin da ke cikin wannan satar yara. Duk da amin suka amsa, Galadima ma ya ce amin a kan leɓɓansa. Sai tunani yake ina Munaya take. Don hankalinsa ya fara tashi da rashin gilmawarta. Musamman ma da ya tuna a halin da ya tafi. Ya dai kasa daurewa ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Mom, ina Munaya wai? Sai da Mom ta matso da kunnenta sannan ta ji shi. Ta san yana lafiya ma ya aka ƙare da ƙasaitar magana balle yanzu.
Murmushi ta yi ta ce tana ɗaki ita ma sai yanzu ta farka. Dan dole aka sake mata allurar barci bayan tafiyarka. Waccan bata daɗe ba ta sake ta. Wacce bata daɗe ba ta sake ta. Tausayin Munaya ya kuma kama shi, ya jinjina kai yana yunƙurawa zaune sosai. Cikin yamutse fuska ya ce, "Mom, ni ma ya kamata na yi wanka na rama sallolin da ke kaina." Mom ta ce, "To bara a kira su Muftahu su kama ka." Kansa ya girgiza mata alamar a'a, zai iya da kansa. Mom ta ce, "Alhamdulillah." Rigarsa ya jawo ya saka don daga shi sai vest. Ɗaukar Abdulrahman da Amatul Rahim ya fito, ya bar Mom tana gadin Abdulrahim da bai farko ba, babu kowa a falonsa don duk sun fice. Da ƙafa ya tura ƙofar. Munaya na zaune a bakin gado riƙe da mansa za ta shafa amma duk ta kasa. Burinta ta ga halin da Galadima da yaranta suke ciki kawai ne damuwarta. Ga shi har yanzu babu wanda ya zo ya kira ta akan su Papi sun fita. Buɗe ƙofar ya saka ni ɗago ido zumbur na miƙe tsaye ganin Galadima rungume da yaran. Ai yau na ma manta da wata kunyar towel na ɗaura. Hawaye suka shiga zarya tsakanin idanu da kumatu. Galadima ya tako a hankali zuwa gare ni idonsa a kaina. Da sauri na matso gare sa ni ma na haɗa shi da shi da yaran na rungume ina sakin kuka mai ƙaramin sauti. Shiru ya kawai ya zuba ma gashinta ido yana tausaya mata daga ita har yaran. An saka su a yaƙin da ba su san mafari ba. Ya gode ma Allah da yaran nan suna da sauran numfashi a duniya, da bai san yadda zai yi da Munaya ba. Ganin kukan nata zai yi yawa ya buɗe baki da kyar ya ce, "Ya isa mana." Ɗago idanu na yi na kalle sa cikin muryarta da ta dishe saboda kuka na ce, "Na gode, ni ma mutuwa zan yi." Murmushin gefen baki ya cikin ɗage gira ɗaya ya ce, "Dama ana son mu haka?" Sai yanzu kunya ta kama ni na yi ƙasa da kai ina kallon ƙafafunmu. Bai sake cewa komai ba ya raɓa ta gefe na ya je ya shimfiɗe yaran a kan gado. Bathroom ya nufa yana cire rigar jikinsa, ni dai na ƙarasa gadon na rungume yaran ina sumbatar su. Wani daɗi da tsantsar farin ciki na ratsa ni. Na ɗauke su na fara shayar da su ko za su rage nauyin da suka min. Ai kam kamar jira suke yi suka kama sha. Hannun rigar namijin na ɗaga saboda ta nan muke gane shaidar su. Ganin Abdulrahman ne sai na fara tunanin ina Abdulrahim shi kuma. Hankalina ya so tashi amma sai na daure ina jiran Galadima ya fito na ji daga gare sa. Galadima da ke kallon ta bata sani ba ya ɗan cije lips, ya tabbatar yanzu tana son yaransa. Amma bai san me yasa take ignoring ɗinsu ba idan yana waje, ko kuwa tsabar jan aji ne oho. Har lokacin da ya fito wankan tana shayar da su, ta shafa kan wannan ta shafa na wannan. Sosai suka burge shi ita da yaran. Jin kamar motsi ya saka ni kallon wajen. Da sauri na janye yaran daga bakin nono na ja towel ɗin na rufe abina ina turo baki gaba. Baki ya taɓe ya shiga takowa inda muke ya rankwaɓo kaina ruwan fuskarsa yana ɗiso min a jikina. A kasalance ya ce, "Wane dare ne jemage bai gani ba malama? Tun kan su sha ni." Da sauri na saka hannuna na toshe masa baki. Zama yana janye hannuna cikin waro idanu ya ce, "To me kike tunanin zan faɗa? Lallai kin fi ƙarfina, ni ba can na dosa ba to." Sosai na ji kunya na sauke yaran a kan gadon na sauko zuciyata cike da mamakinsa. Ya ɗaure fuska yana basarwa ya ta sakin magana kuma kamar ba shi ya yi ba. Ficewa ta na yi bayan na ɗauki bathrobe ɗinsa na ɗaura a kan towel ɗin jikina. Wani kallo ya bi ta da shi yana taɓe baki kafin ya maida ga yaransa da ke ta kalle-kalle. Ya shafa kumatunsa sannan ya miƙe zuciyarsa na tunanin su Mama. Addu'arsa ɗaya kar wani ya sanar musu. Kasa fitar na yi saboda jin kamar da mutane a falon da Kasa fitar na yi saboda jin kamar da mutane a falon da zan bi ya sada ni da ɓangare na. Ba don na so ba tilas na dawo baya. Galadima da ke gaban mirror yana shafa mai yana kallon ta ta ciki, amma sai ya yi biris tamkar bai ganta ba. Komawa na yi na zauna a bakin gado ina tunanin mafitar yadda zan samu kaya da jin haushin share nin da ya yi. Ana haka muka ji knocking. Sai da ya kalli kwamfuta ɗin ya ga Mom ce ɗauke da Abdulrahim, sannan ya miƙe yana amsawa. Zuwa ya buɗe mata, bata shigo ba ta miƙa masa yaron da har an masa wanka ashe. Ta miƙa masa kaya a leda ta ce na Munaya ne. Galadima ya ce, "Mom, ya tashi ne?" Ya tashi tun ma fitowarka babu daɗewa har ma an masa wanka. Sumbatar kumatun yaron yayi yana ma Mom sannu.
Idonsa a kan yaron yana kuma sumbatar goshinsa cikin lumshe idanu ya ƙaraso inda nake. Da na zuba musu idanu cike da sha'awa. Kusa da ni ya zauna ya ɗora min shi a kan cinya. Ni ma rungume kayana na yi na sumbaci goshinsa. Ina son ba shi abinci amma ina jin kunyar Galadima. Ga shi ya zuba min ido ya ƙi tashi. Lura da hakan da ya saka shi miskilin murmushi ya miƙe ya bar wajen. Ɗan hararar bayansa na ina faɗin mugunta dai babu kyau a kan leɓɓana. A yadda na kula har yanzu baya jin daɗin jikinsa don komai a ɗan wahalce yake yin sa. Ko da ya fiddo kayan daga wardrobe sai ya dawo bakin gadon ya zauna ya dafe kansa. Kallonsa na cikin damuwa ni ma na cire Abdulrahim na kwantar sannan na miƙe zuwa gare sa. Durƙusawa na yi na ɗora hannayena a kan gwiwarsa. Yallaɓai, lafiya? Shiru ya min kusan minti ɗaya har na fidda ran samun amsa ma na yunƙura na miƙe da nufin bar masa ɗakin ma duka. Hannuna ya riƙo na jiyo na har yanzu yana a yanda yake bai ko motsa ba. Na cije lips ina haɗiye kukan da ke son zubo min. Rayuwar nan tasa ba na son ta wallahi. Ni 'yar dangi ce, na riga na tashi gidan yawa. Duk da gidanmu bahagon gida ne mukan yi hira ko yaya ne. Amma shi fa magana ma idan bai ra'ayi ba wahala take masa. Abu na damunsa a rai amma ba zai iya fidda shi ya ji sauƙi ba. Moma ta haɗa ni da aiki. A watannin baya kaɗan kamar ya fara canzawa, amma ga shi ya kuma birkicewa yanzu. Ta yaya Moma take tunanin zan iya canza Galadima? Murɗaɗɗen mutum ne shi mai wahala, ga tsantsar mulki da ƙasaita da suka zama a jinin jikinsa. Tunanina ya katse lokacin da na ji an jawo ni na firgita saboda faɗawa da na yi jikinsa. Shi kuma ya baya ya faɗa kan gado. Kaɗan ya rage mu danne Amatul Rahman. Ya ɗan kauce kaɗan yana sauke ajiyar zuciya. Uffam bai ce min ba ya maida idonsa ya lumshe. Mamakin wannan lamari ya kama ni. Hannu ya saka ya kwantar da kaina a ƙirjinsa yana ɗan buga bayana da ɗayan hannun. Zan yi magana ya ɗora yatsunsa hannunsa uku na tsakiyar a kan bakin. Alamar na yi shiru, ba ni da zaɓin da ya wuce yin shirun. Na bi sa yanda yake so. Yanayin da zuciyarsa ke bugawa sai ya bani tsoro. Na saka hannuna na danne wajen sannan na ɗora kaina bisa hannun. Ajiyar zuciya yana cizon lips. Tsawon mintuna 3 muna a haka har knocking ɗin ƙofa aka yi amma bai ko motsa ba, bai bar ni na motsa ba. Na yunƙura zan tashi ya maida ni. Mun kai mintuna 7 sannan ya zame ni ya kwantar ya miƙe zaune. Ba tare da ya kalle ni ba ya sauka daga gadon. Bathroom ya shiga, babu daɗewa ya fito. Ni dai kallonsa kawai nake da mamaki. Dan fuskar nan a matuƙar ɗaure take tamkar bai san menene dariya ba a rayuwarsa. Ya shimfiɗa abin sallah domin rama sallolin da suka riske sa yana barci. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya na sauke na tashi zaune idona a kan yaran duk sun koma barci. Na tsira ma Abdulrahim ido saboda fitar numfashinsa ta bambanta da na 'yan uwansa. Tunani ne ko yanayin nasa barcin kenan shi kuma saboda wahalar da suka sha. Ɗaukar ledar kayan da mom ta kawo na yi na fidda su na saka. Ban jira ya idar ba na fice abina. Na yi mamakin da yanzu babu kowa har su Munubiya sun tafi. Haushi ya kama ni kamar zan yi kuka. Ai dai sa jira na fito mu gaisa ko? Hawayen da suka zubo min a kumatu na share. Na ma fi jin haushin Munubiya wallahi. Sallamar da ake yi na amsa da ƙyar sannan na ba da izinin cikin bayina ne guda biyu. Zubewa ƙasa suka yi suna gaishe ni. Cikin girmamawa ɗaya ta ce, dama an ce mu gani idan kin fito ne? Na ce mm. Fahimtar iya amsar da zan iya ba su kenan ya saka su miƙewa suka fita. Zamewa ne na kwanta cikin kujerar ina ci gaba da zirarar da hawaye. Kusan mintuna 5 sai ga Samha ta shigo. Ta durƙusa gaban kujerar tana share min hawaye. Ɗago ido na yi na kalle ta na mata murmushin ƙarfin hali ina tashi zaune. Muryarta da alamun ta sha kuka ita ma ta ce, "Anty, Uncle Sam na kiranki." Kai na jinjina mata kawai na tashi gaba ɗaya na ɗauki mayafi muka tafi tare. Ko da muka je ƙofar falon ba ta shiga ba, ni kaɗai na shiga ita kuma ta juya ta fice daga sashin gaba ɗaya. A falo na iske shi cikin doguwar kujera a kwance ya kifa yaro ɗaya a ƙirjinsa, wanda nake kyautata zaton Abdulrahim ne. Waya ce manne a kunnensa amma a hankali yake magana ko ni da nake tsaye cikin falon ba na ji. Na kalli abincin da aka jera a tsakar falon ina zama a kujera. Bai daɗe ba ya kammala wayar. Idonsa da ke jajir har yanzu ya ɗago ya ɗan kalle ni.
Jijiyar kansa duk ta tashi ruɗu-ruɗu. Sai da ya ɗan lumshe idanu kafin ya motsa leɓɓansa a hankali ya ce, ki ci abinci in ji Inno. Duk da maganar ta ban haushi haka na danne, wato in ji Inno ma ba in ji shi ba ko? Sakkowa na yi ƙasan lallausan kafet ɗin, ɗaya bayan ɗaya na bubbuɗe kulolin da kwanukan. A raina ina tunanin ina za mu kai wannan abincin haka. Tashi na yi zuwa ga show glass ɗin da ke falon wanda aka jera mugs and glass cups. Mug ɗaya na ɗauko na je wajen wanke hannu. Mug ɗaya na ɗauko na je wajen wanke hannu da ke a wajen dining wanda babu teburin cin abincin ba a saka ba. Ban san dalilinsa na ƙin sakawa ba. Wanko mug ɗin na yi na haɗo kayan tea a ciki da ke a wajen show glass ɗin su ma. Na zubo ruwan zafi daga dispenser yana kwance yadda na bar sa. Yanzu ma ya lumshe idanu yana ta shafa kan yaron zuwa bayansa. Na kalle sa a ɗarare don yau ne karon farko da zan aikata hakan. Ko me yake buƙata yakan yi da kansa. Ko ruwa wannan in har ba na manta ba bai taɓa cewa na ɗauko masa ba. Sometimes ma idan ya saka Samha ko Sauban su masa abu sai ni na tashi na yi idan na ga rashin dacewar hakan. Amma dai da kansa ya ce Munaya yi min kaza, gaskiya bai taɓa ba. Muryata na rawa na ce bismillah. Shiru kamar ba zai buɗe idonsa ba sai kuma ya buɗe ɗaya ya ɗan kalle ni ya kau da kansa. Cikin ƙasaitar nan tasa ya ce me yasa? Me yasa kuma? Na kuma maimaita maganar ina ƙoƙarin janye hannuna. Caraf ya riƙe hannun nawa ni tsoro ma ya bani. Na kalli hannunsa da nawan ga mug cike da ruwan zafi yana ta tururi, kuma zafin yana taɓa min gwiwar yatsuna. Idonsa a lumshe har yanzu idona har ya fara tara ƙwalla. Na yi alƙawarin ko da hannun zai toye gaba ɗaya ba zan tanka masa. Ai ya san abin da yake daidai da akasin haka. Sai da muka yi one minute a haka kafin ya maido face ɗinsa inda nake yana kallo na. Ya ɗage gira ɗaya yana faɗin da zafi ne? Lallai Galadima akwai rainin wayo. Na faɗa a zuciyata. Janye idanuna na yi daga kansa na maida kan Abdulrahim da har yanzu yake kwance a bisa cikinsa. Ya yamutse fuska yana sakin hannun. Cikin basarwa ya ce ina son jarumta. Haɗiye kukan da ke ƙoƙarin taho min na yi, na ajiye mug ɗin na ci gaba da zuba masa farfesun a ƙaramin bowl ba tare da na yi ko da tari ba. Tashi ya zaune yana cije lips yayin da hannunsa ke riƙe da yaron, ɗayan kuma ya dafe saitin zuciyarsa. A wahalce yake fisgo numfashin kafin ya feso shi. Tun kuma ɗazu na lura da hakan. Kalmar zafi da ya faɗa min na shiga fassarawa, har na fahimci da manufa ya faɗa. Hakan ne ya sa ni murmusawa ba tare da na ɗago ba ina zuba masa farfesun. Ina zuba masa farfesun na ce, tabbas duk zafi sunansa zafi amma akan samu bambance-bambance wajen bambance su. Wani zafin a gangar jiki muke jin sa, wani ko ta wani sashin jikin ake samun sa. Wani zuciya, wani rayuwa ma gaba ɗaya ce ke tsintar kansa a zafi. Sai dai babu zafi mafi raɗaɗi da ya kai na mutuwa. Idan da za mu yi nazari za mu fahimci rayuwa tana a tsare ne mataki-mataki, sannan iri ɗaya ce ga kowane launin halitta na mutum ko aljan ko dabba. Don mukan tsinci kanmu ne a kusan mizani ɗaya. Duk da Ubangiji ya bambanta mu ta halitta da ayyuka da tunani, ko na ce kaifin basira, ko a jinsin launi biyu ne, akwai namiji akwai mace. Dukkan rayuwa takan fara ne da mafari yallaɓai. Na ɗago ina sake miƙa masa mug ɗin tea ɗin again. A mamakina a yanzu sai ya karɓa. Na lashi lips ɗina na ƙasa ina gyara zama sosai da maida hankalina wajen juya kunun da na zuba a cup da cokali. Cikin nisawa na ci gaba da faɗin, mafarin rayuwa shi ne dasuwar bawa a cikin mahaifiya. Mukan yi wannan rayuwar ne a cikin halin su wane ne mu, daga nan sai matakin haihuwa. Shigowa duniya a bisa bigiren wane a hali muka kasance. Dukkan ahalin da ka sani suna da matsalarsu, sai dai ta wasu ta fi ta wasu zafi. Daga ran da ka iso filin gwagwarmaya wato duniya, shi kenan littafinka da ya zama rubutacce tun a cikin mahaifiya sai ya fara aiki. Mala'iku masu kula da fitar numfashi su dasa alƙalaminsu, masu kula da abinci su ma haka, masu kula da ruwa ma haka, masu kula da magana ma haka, masu kula da kallo ma haka, masu kula da ji ma haka, masu kula da duk wani motsinka ma haka.
Tafiya, zama, kwanciya da dai sauransu. Kowa ana haihuwarsa tsaftatacce ne, iyaye su ke fara juya akalar rayuwa, walau mai kyau ko saɓaninta. Ka ga kenan akwai hisabi tsakanin iyaye da 'ya'ya ma kenan. Daga nan rayuwa za ta ci gaba da yaɗo kamar ɗan duma, tun ana maka har ka koma koya, har ka fara iyawa da kanka, har ka ƙware ka koya ma wani. Wanne ka iya ko ka koya, ya rage ruwanka. Duk wanda ka ga an masa a farko to tabbas za a ƙara masa a ƙarshe. Ko dai silar tsufa ko ciwo ko kuma ibtila'in rayuwa, ko kuma na ƙarshe shi ne hidimar gawarka. A dukkanin dunƙulalliyar rayuwar da kowane bawa yakan yi za ka ga cike take da ƙalubale masu zuwa da zafi kala-kala. Yallaɓai, ka san me ke taushe wannan raɗaɗin zafin kuwa? Na yi maganar ina ɗago idona na kalle sa. A mamakina sai na ga ya girgiza min kansa. Na murmusa ina janye idona daga kansa na maida ga kofin tea ɗin ina masa alamar ya sha mana. Ya mutsa fuska ya yi irin kalar tausayin nan. Ni ma sai na yi ƙwalƙwal da ido kamar zan yi kuka. Na haɗe hannayena waje ɗaya alamar roƙo. Lips ɗinsa ya ɗan ciza kafin ya fara shan tea ɗin. Na yi salute nashi ina masa jinjina. Basarwa ya ni ma sai na kaɗa ido ina zumbura baki gaba. Sannan na ci gaba da faɗin. Abin da ke taushe wannan raɗaɗin zafin shi ne haƙuri. Haƙuri muhimmin sinadari ne da ke jagorantar garkuwar jiki da kowace launin halittar jiki na ɗan adam, walau a fili take ko a ɓoye take. Sai dai babban makarinsa da taskar adana shi shi ne zuciya. A duk lokacin da ƙarfin zuciya ya raunana to za ka samu madarar haƙuri ta salwanta. Idan zafi yana ta yawa babu wannan haƙurin bugu ɗaya take duk wani ma'adani na cikinta sai ya tarwatse. Sai ka ga an rasa ayyukan jiki da na ruhi, shi kenan wane ya zama labari. Daga lokacin da raɗaɗin fitar rai ya kusanci bawa, dukkan mala'ikun da suka kasance tare da kai a ran da ka zo duniya sai su fara janyewa daga gare ka. Wani bawan kafin ranar mutuwarsa za ka ga ya daina cin abinci. Hakan na nufin mala'ikan da ke kula da abincinka ya gama aikinsa domin ya zagaye duniya kaf duk yawan abincin da ke cikinta babu rabonka, ko da ƙwayar gero ne, ka gama cinyewa. Wani kafin ranar mutuwa ya daina shan ruwa. Aikin mala'ikan da ke kula da ruwan shanka ya gama ƙarewa kenan. Duk yawan ƙoramu da tafkuna na duniya ba ka da sauran rabo na ruwa, ka shanye naka. Wani kafin mutuwa ya daina magana. Mala'ikan da ke kula da furucinka ya gama aiki. Babu wata kalma da ta rage harshenka ya furta. Wani kafin mutuwa ya daina ji. Mala'ikan da ke kula da jinsa ya gama aikinsa, babu wata kalma da ta rage kunnensa zai ji. Wani kafin mutuwa ya daina gani. Mala'ikan da ke kula da ganinsa ya gama aikinsa. Ƙwayar idonsa ba za ta sake kallon wani abu ba. Wani kafin mutuwa ya daina tafiya. Mala'ikan da ke kula da tafiyarsa ya gama aikinsa. Haka haka waɗannan mala'ikun za su yi ta ja baya suna barinka har ya rage sai mai kula da fitar numfashi kawai. Daga ranar da Ubangiji ya ce yana buƙatar ganinka shi kenan ta kuma ƙare, sai rundunar mala'iku su haɗu su take wa kwamandan mala'ikan ɗaukar rai baya. Idan kai mutumin kirki ne fararen mala'iku, idan na banza ne mala'iku masu azaba za su take masa baya. Sauran al'amari kuma sai wanda ya halicce mu ya san ya za ta kasance. Za ka sha mamaki idan fa na ce maka duk wannan zafin ƙaramin zafi ne a cikin kashi-kashi na abin da ya shafi halittu. Shi wannan zafin ana kiransa zafi na zaɓin kai ko kuma zafi na a haka tsarin ya zo, ma'ana kai ne ka haɗa ma kanka wannan zafin ko kuma wani ne ya haɗa maka shi. Abu na biyu shi ne zafi na raɗaɗin mutuwa, dole ne kowa sai ya ɗanɗana shi, walau kafiri ko musulmi. Sai dai akwai bambance-bambance na a wanne tsari ka koma ga Allah. Ba wannan zafin ne kawai ke jiran ɗan adam ba. Akwai zafi na barzahu, shi ake kira kwanciyar kabari. Me ka tanada, me za ka tarar shi ne abin tambayar. Wannan kam Allah ne mafi sanin waɗanda za su ɗanɗana wannan zafin. Allah ka datar da mu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Kana ku ci gaba da yi mana sharing zuwa groups ɗinku na WhatsApp, Facebook da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kasancewa da Dausayi TV.